Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Africa TV 3, wacce take wato a hedikwatar ko kuma in ce babban birnin ƙasar Sudan, Khartoum. Muna muku barka da saduwa da mu a cikin cigaban shirinmu na da muke tattauna game da wato zamantakewar aure, ko in ce kyakkyawar zamantakewar aure. To kada a manta, bakon da muke tattauna wannan batu da shi shine a Sheikh Abu Suleiman Muhammad Suleiman Jos. In ba manta ba dai, mun yi bayani a gurguje akan game da wato abubuwa da yake gabatarwa na yaɗa addinin Musulunci da kuma wurin aikinsa. Yana aiki ne a wato jami'ar jiha ta Kaduna. To akarmakallahu, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, a harka da ta gabata ko majalisi da gabata mun yi magana akan ma'anar aure da kuma dalilin shar'ancinsa da kuma hukuncinsa da kuma fa'idayinsa. Muna cikin magana kan fa'idar sai lokaci mana halinsa. To ina ganin sai mu ƙarasa mu ɗora akan batun fa'ida ɗin, sannan mu ci gaba insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah, salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu a ko ina kuke, muna ƙara jaddada muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bashir, kamar yadda ka sani, lokaci haka yake, ana cikin bayani lokaci ya ƙure mana.
Na'am.
Insha Allah ta'ala zai mu dora akan inda muka tsaya. Mun yi bayani akan daga cikin hikima shine Allah maɗaukin sarki ya sa a wanzar da nau'i na ɗan adam a bayan ƙasa. Muka faɗi abubuwa kamar guda uku da suke tabbatar da haka ɗin, kuma dukansu ibada ne. To abu na gaba shine samar da alaƙa ta mutuntaka. Ta mutuntaka, Ta zamantakewa, da kuma ba da haƙƙin kowanne ya ba da haƙƙin ɗan uwan shi.
zamantakewa. Na'am. Na'am.
Wannan Allah maɗaukin sarki yana bayyana mana a cikin Alƙur'ani mai girma inda yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
Na'am.
Daga cikin ayoyi, alamomi na Allah maɗaukin sarki, shi ya cancanci a bauta masa.
Na'am.
Ba wanda za a bautawa sai shi, bauta ta gaskiya.
Na'am. Na'am.
Daga cikin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya nuna ku gane hakan shine ya halatta daga kawunanku ku iku, sai ya sanya muku kuka koyi auratatteniya tsakaninku.
Na'am.
Litaskunu ilaiha, domin a samu nutsuwa tsakaninku. Wannan ran ta samu nutsuwa da waccan, waccan ta samu, namiji ya samu nutsuwa da matarsa, mata ta samu nutsuwa da miji.
Na'am.
Sannan Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya soyayya a tsakaninku da jin kai da tausayi.
Na'am. Na'am.
Wannan aure kawai yake kawo wannan soyayya da jin kai da tausayi.
Gaskiya ne.
To wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah.
Na'am.
Abu na gaba har yanzu
Wato har ma malamai suke cewa idan da farko ana ƙuruciya, ana ango da amarya, to soyayya ita ce tafi aiki.
Na'am. Haka ne.
Daga baya kuma idan an kwana biyu sai rahama din kuma ta zo Na'am.
Sai rahama ta biyo baya. Wanda a cikin kyakkyawan zamantakewan aure, in muka zo insha Allah ta'ala, duk irin waɗannan abubuwan za mu gani da tausayi da abubuwa da suke nuna cewa lallai aure akwai hikima mai yawa a cikin shi.
Na'am. Akwai maganar tausayin juna ɗin. Na'am. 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 Na'am.
Sa'an nan kuma akwai nutsuwa da hutu na rai ita kanta ga masu aure guda biyu.
Na'am. Na'am.
Nan ma Allah maɗaukin sarki ya ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce shine ya halice ku daga rai guda ɗaya.
Na'am.
Tunda muka lura daga dukkanmu nan, annabi Adam Daga shi muke. Rai guda ɗaya ne. Waje alamin ha zaujaha.
Na'am.
Sai kuma Allah ya sanya wannan ran ya zama tana da mace.
Na'am.
Limaza? Liyaskuna ilaiha.
Na'am.
Domin ya samu nutsuwa Zuwa gare ta.
zuwa gare ta.
Ita ma ta samu nutsuwa zuwa gare shi.
Na'am.
Har yanzu hikima, aure shine ginshikin samar da al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Tun daga kan mutum biyu za a zo a samu 'ya'yaye, za a samu zuriya, za a samu al'umma.
Na'am, zama usura.
Sai su zama usura.
Daga baya samu kuma mujtama.
To duka wannan yana nuna cewa aure a nan ake samun nasaba.
Na'am.
Anan ake samun surukunta. Wannan ya auri yar wani, wannan ya auri wancan, wannan ya abu nan.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Na'am.
Allah ya kira ya ayyuhan nas. Kaga ba ai magana ya ayyuhal muslimun ko ya ayyuhal mu'minun ko mutane gaba ɗaya Yawwa, kowa.
na duniya. Tunda aure sunna ce da kowa wato ainihin ta shafe shi.
Tunda aure sunna ce. Haka ne.
Ko da ba a ƙarshen musulunci aka yi ba dai, ko da wanda ba musulmi za ga dai suna yin auratayya.
An dai yi auren. An yi aure.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa Allah ya halicce mu ne daga namiji da mace, kuma ya sanya mu ƙabilai daban-daban, al'umma daban-daban, jama'a daban-daban, domin mu gane junanmu, mu gane bambanci, mu san cewa Allah ɗin nan da ya yi mu, ga mu dai dukkan mutane ne, amma wannan kalan shi daban, wannan harshen shi daban.
Na'am.
Kaga Hausa muke yi, amma 'yan uwanmu da suke Nijar sai su ji Hausan ta sha bamban, 'yan uwanmu da suke Ghana suke kallon mu sai su ji Hausan ta sha bamban, 'yan uwanmu da suke Najeriya sai su ga 'yan Hausan a cikin Najeriya ma ya ga Sakkwatawa Hausan daban, Kanawa daban, zage-zage daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga kuma duka kabila ɗaya ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma Allah maɗaukin sarki haka wannan hikima ce mai yawa a ciki. Har yanzu
Inda Allah ta'ala ke cewa min ayati manamukum bilaili wan nahar.
Na'am.
Inda kuma ke cewa waqtilafu alsinatikum wa alwanikum.
alsinatukum Wa alwanukum. Kaga duka wannan Allah yana nuna mana akwai hikima cikin wannan abu.
Na'am.
Har yanzu daga cikin hikimarsa, Allah ya gata Malam Bashir, akwai kariya na halaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
A tabbatar da halaye na gari, sannan a hada a hana cakuɗaɗɗeniya na zuriya, wannan zuriya ta cakuɗu da wancan. In ba aure mun zama dabbobi. Yanzu dabba ba wacce za ta ce maka wannan kabila kaza ce, wannan kabila kaza ce.
Wannan mata wannan ce. Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda ba sa aure.
Gaskiya ne.
Kowa kawai zai zo ya tara da mata kaman jaka.
Gaskiya ne.
So saboda haka a nan Allah maɗaukin sarki ke nuna mana cewa lallai kuma wannan shine zai kare mu daga cututtuka daban-daban, har cututtuka na zamani wanda suke safan mutum.
Musamman na zamani masu yaɗuwa. Na'am.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj.
Falyatazawwaj. Na'am.
Sai ce fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga ashe rashin yin aure shi ke jawo ake samu wannan ya je faɗa waccan matar, wannan ya je a samu cututtuka, a samu yaƙuƙuwa.
Gaskiya ne.
Domin za ka samu, Man Bashir, wani yana neman kilaki, karuwa, ba auren ta yi ba, amma idan ya ga wani kuma ya zo yana neman ta, sai a fara faɗa.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Ƙarshe wannan sai ya jawo yaƙi mai yawa, a zubar da jini.
Gaskiya ne. In ko matar mutum ce, to kowa ya riga ya san matarsa ce.
To saboda haka aure ya kamata. Yawwa.
Ba wani wanda zai zo gunta in ba shi ba.
Ha, wannan shine.
Na'am.
To wannan shine daga cikin kaɗan kenan da muka ƙarasa na makon da ya shuɗe na wannan batun Fa'idojin aure.
Na'am. Batun fa'idojin aure. To akramakallah, shin shi aure ɗin nan ya taƙaita ne ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ku a'a shauran al'ummomi da suka gabata su ma suna yin aure? Ma'ana Allah ya sharanta musu yin aure su ma?
To lalle ka ɓaro ta babban magana kenan.
Na'am.
To babu shakka Allah maɗaukin sarki ya sanya shar'anta mana aure.
Na'am.
To shar'anta aure da ya yi ba ya shar'anta wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai ba ne.
Na'am. Na'am.
Ya shar'anta wa al'ummomi daban-daban kuma duk sun yi aure.
Na'am. Na'am.
Za ka samu cewa aure wato ragaba fitiriya, wato wani abu ne tun fil azal da ɗan adam yake da sha'awansa.
Wato gariza ce.
Gariza ce, duk dai ni ma ɗin kai ma ɗin dai baka tsira ba, domin gariza ma larabci ce. Wato muna
Wani abu ne da Allah ya sa shi a cikin ɗan adam.
Yawwa, ana son Kamar yadda wani mako can da muka yi magana, muka ce komai Allah ya halicce shi guda biyu ne.
Ba zai iya kuɓuta daga shi ba. Na'am.
Allah shi kaɗai ne ɗaya, shi kaɗai ne ba shi da mace, ba haife shi ba, bai haifa ba, ba kuma zai haifa ba, kuma ba abin da zai yi da mace, kuma ba abin da mace za ta yi shi.
Masha Allah. Na'am. Masha Allah.
To amma duk abin da ka sani, kaga hasken nan da muke gani, mace ne da namiji. A gida malam, wajen noma da muke yi, idan mun yi shuka, mukan je akan yanko, akan yi kilili, shine a yi aure tsakanin wannan bishiya da ba ta aihuwa da waccan ba ta aihuwa. A taƙaice, aure kaga ashe sunna ce kauniya wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya ta a ko'ina.
Ba ma 'yan adam kaɗai suka takaita da shi ba.
Ba 'yan adam kawai ba. Saboda haka a cikin wannan fitira din shine Allah madaukakin sarki ke gaya mana cikin Alkur'ani inda yake cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara, har zuwa ƙarshen aya. A shahid, hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Allah ya sa dan adam a rayuwar shi yana da sha'awan mace, sa'an nan kuma yana son ƴaƴaye. Ƴaƴayen nan kuma ba za su samu ba sai ta hanyar mace. To sai an yi aure sannan ƴaƴayen su zama ƴaƴaye.
Gaskiya ne.
Inda mutum zai je ya yi zinace-zinace a fi ƴaƴa 10, to a shar'ance wannan ba ƴaƴansa ba ne.
Ba ne.
Saboda haka ba ƴaƴa ba ne. To wannan yana nuna mana aure kenan ya zama ana yin shi tun wato al'ummomi daban-daban. Har yanzu kuma za ka samu cewa annabawa da suka zo da dama duk sun yi aure, sai kaɗan daga cikinsu. Abin da zai nuna maka haka, malam, shine inda Allah ke cewa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Lalle mun aiko da manzanni kafin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ana gaya wa manzo Allah
An aiko da su, kuma Allah ya sanya su sun yi auratayya, sannan suna da zuriya.
Masha Allah.
Kaga in ba a aure ba, ba za a samu zuriya ba.
Gaskiya ne.
Wannan yake nunawa lallai wato aure muhimmi ne ƙwarai da gaske.
Ko musamman ma kamar misali Annabi Ibrahim alayhi salam.
Yawwa.
Allah ba da labarin ya azuta shi da Annabi Ismail da Annabi Ishaq.
To kafin shi ma
yake cewa bayan shi kuma ma akwai Yaqub jikansa.
To kafin su ma, ainihin uban annabawa gaba ɗaya shine Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Allah cewa yayi da shi, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haisu shi'tuma. Kaga sai Allah ya ce muka ce da su, ya Adam, da kai da matarka. Kenan Kaga a nan farkon ma halitta tukun sun zama cewa Sun yi miji da mata, sun yi aure.
Zauna. Miji da mata Allah ya halitta.
Kuma kamar yadda Allah yake cewa ga annabin Lut, Allah yake cewa darballahu masalan lillazina kafaru mar'ata nuhin wa mar'ata lut. Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafirta daga matan Annabi Nuhu da Annabi Lut.
Wannan ko ba kuma yana gaya mana waɗannan annabawa
suna da mata. Aƙalla suna da mata. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salamun fama labisa an ja'a bi ijlin hanis falamma ra'a aydihim la tasila ilayhim nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi lut. Wa imra'atuhu, ash-shahid kenan da nake son kawo, wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub.
Yaqub, Allahu akbar.
Kaga a nan sai Allah ya ce wa imra'atuhu, da matarsa.
Matarsa.
Annabi Ibrahim wanda yake shine kowa yake gadara yake jingina kansa da shi. Musulmai suna gadara da shi, a yayin da Yahuda su ma suke gadara da shi, kuma Nasara ma suke gadara da shi.
Gaskiya ne.
Amma dai musulmai su ne gadara su tafi zama tantagarya, domin ma kana Ibrahim yahudiyan Wala nasraniyan, bai kasance ba Yahude ba, bai balantana kuma ya zama ba nasare.
Gaskiya ne. wala nasraniyan. Kuma nasin Alqur'ani.
Da nasin Alkur'ani mai girma. Sa'an nan har yanzu Annabi Yusuf, Allah ya ba da labari akan yana da mace. Iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada
Annabi Yaqub alayhi salam.
Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ko. Iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Anan Yusuf yana gaya babansa Yayi mafarkin kaza.
Yayi mafarki.
Waye babansa? Annabi Yakubu.
Na'am.
To kenan Annabi Yakubu yana da mace, Yayi aure har ma ya haifi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam.
Ina da mace. haifi.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya gaya mana ya aure. Wasara bi ahlihi. Kaga ahal a nan tana zuwa kan mace. In an ce ahal, to kafin kowa ya shigo ma sai matarka ta shigo, dan sai ta shigo ka samu ɗa.
Sai mace ta shigo.
Wannan shi ma Annabi Sulaiman da Annabi Dawud, Allah ya ba mu labari a kansu. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kasirin min ibadihi almu'minin.
To malam, kafin ka fassara za mu dan je hutun rabin lokaci mu dawo.
To masha Allah.
Na'am, ma sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi